Su a wurinsu yadda suka fahimci manzon Allah dole ya zamo haka yake. Yadda suka fahimci shari'o'in manzon Allah dole shari'o'in su zamanto haka suke. Shi yasa zaka ji suna cewa ai ga annabi yayi kaza ko kuma kun yi kaza daban. Shi yasa zaka ji suna haramta carbi bisa dalilin cewa
Kuma yi da hannu shine sunna, wannan babu ja. Kai ka gane ko baka gane ba ne? Da haka gobe muka ganka da carbi, mun san kai mai son zuciya ne, mun san kuma kai kudugun jahili ne. Ko baka sa a wuya ba muka ganka na jinsa kiri kiri kiri, mun san kai jahili ne. Yawa. Ko kuma mu ce kai dan ɗariƙa ne ko dan shi'a ne, dan su ne zama shi'ar ɗinsu. Ai mu yanzu mukan gane yan ɗariƙa da carbi, wala muna ganewa. Duk wanda na gani carbi kaya kaya, kamu guda, tuta tuta, wala ni na sallama ɗan ɗariƙa ne kawai. Inda gashi da ɗan ƙanƙani hakan nan ya ɗauki taya ya saka a kansa, wai da su wai rawani da wata alkyabba baka da ɗan carbi ƙarami, wala ni na sallama ɗan shi'a ne. Ya aske gemu, sunnan manzo Allah ɗauki taya ya sa a kansa, yana ta zara idanu da wata alkyabba. Ga ɗan shi'a tashan bid'a. Ku bar na manzon Allah da ya tabbata, ku je ku kama na shehunanku.
To kun dai ji dalilansa na bid'antar da masu amfani da carbi. Wai dalilinsa shine manzon Allah bai yi amfani da carbi ba, ya yi amfani ne da hannunsa. To bisa wannan ma'auni naka da ka kawo, bari mu auna ka mu gani kai ma ɗan bid'a ne ko ɗan sunna. Zamanin manzon Allah, manzo ya yi sujada a kan ƙasa, amma yanzu kuna sujada a kan kafet da taburman roba da tiles. Kun ajiye na manzon Allah ƙasa, kun ɗauko naku kuna amfani da shi. Don haka kuma kun zama tacaccun 'yan bid'a. Misali na biyu da za mu kawo shine me? Shine cewa manzon Allah an tattara Ƙur'ani zamaninsa, ana karanta Ƙur'ani ne akan ƙashi da aka rubuta, ko fata ko kuma ganye. Ku kuma kun ajiye ƙashi da fata da ganye, an yi rubutu akan takarda da faifa, kuna karanta Ƙur'ani daga nan. Don haka tunda kun ajiye na manzon Allah kun kawo naku, kuma kun zama cikakkun 'yan bid'a kenan. Sannan kai da kanka ka sani, ka ma faɗa cewa a zamanin manzon Allah an samu wasu masu amfani da tsakuwa, sai dai ka kawo ƙaidi. Ƙaidin shine cewa wai ba a kaiwa masallaci, iyaka kawai a gida ake yi. Mu saurare shi yadda yake faɗa haka.
Hatta wannan tsakuwa ɗin da aka ce wace ce Safiya ta ja, ai akwai malamai da yawa da suka zo sai suka ɗan yi wani gyare-gyare, suka ce to idan a zaman gida ne kake, za ka iya amfani da tsakuwa a gida, amma kar ka zo masallaci da shi, kar ka yi yawo da shi, domin ita ba a masallaci ta yi ba, ba taɓa samu ne a masallaci ba.
To kun ji ya ce kar a zo da shi masallaci. To amma kuma yanzu zai tabbatar maka da akwai sahabban da suka zo da shi masallaci, amma Abdullahi bin Abbas sai ya ɗibi waɗannan duwatsu ɗin ya jefe su da shi. To idan na ce ni yanzu sunnar waɗancan sahabban da suka zo da shi masallaci zan bi, ba na Abdullahi bin Abbas ba, na yi laifi? Bari dai ku ji yadda yake ce Abdullahi bin Abbas ya jefe su da duwatsu.
Sannan shi Abdullahi Mas'ud ma da ya zo ya samu waɗansu suna yi da shi a masallaci, me ya musu? Duwatsun ma ɗira dinga jifan su da shi, ya kore su. Da haka kenan kaga tsakuwan ma ba a yadda ka fito da ita waje ba. To me kace carbi kuma da ka fito da kake kasa a wuya kake zara idanu, kai dan bidiya, kudugun dan bidiya, kasa a wuya kake zara idanu.
To idan har yi da duwatsu ɗin shi ma laifi kenan, kuma yinsa zai mai da mutum ya zama ɗan bid'a kenan. Waɗannan wanda suka zo masallacin suna yi daga cikin sahabbai ko ma tabi'ai ne, su ma 'yan bid'a kenan? Shine tambayar. Saboda haka wannan bawan Allah surutai yake yi kawai, yana cewa annabi bai yi ba saboda me shi ya nuna cewa kamar ya fi kowa bin sunna, alhali abubuwan da suke yi wanda annabi bai yi ba suna da yawa. Mu haɗu a kashi na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.